بسم الله الرحمن الرحيم. صلاته وسلامه على رسوله الأعظم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Mai yau da gobe da jibi da gata mallakin makusanta, barka da war haka annabi mai ƙura ƙorafin mabukata.
Inna kira ahadun samadun fardun yayi mun ɗauki, kai ne ka ce mini in ya kan na faɗi a zuci da baki. A nufe ni dan kaful ƙausai ni na wanzuwar kama aiki, da abin da ke daɗa ƙara kusancin dab da dab na rubuta. Ka daɗe wa kanka salati sau adadin abin da ya faru a cikin zamanka da Allah wanzanje da wanda ya koru. Kuma jan sahabbai har alaye duk gaban ka su taro, da dalilin musu rigar tsira mai rufe managarta. A cikin sufarka gaba ɗaya annabi ba rashi da hanawa, ga masu karɓa sun zo sun zauna ga mai bayarwa. Ka san buƙatar kowa kan a faɗa kake horewa, sanadin karamcin Allah ran bazu maganin mabarata. Kafin na ce maka kasan duk sirrin da kaunu ta kunsa, sai dai kawai al'ada mai nema ya zo da faɗinsa. In ma ka so canza wa mutum buri ka sauya shirinsa, nan take zai ga buƙatar ko kwa mafi kama da irinta. A riƙe ka shi ne hutu Kasimu mai gidan mawadata, khairul anami makomar ruhi sitirar masaraita. Ba a zama a cikin ka faɗi majinginar mabukata, mai yanzu yanzu kulawar Allah maganin wahalata. Kai ne matakin ƙarshe ba na gaban ka ko abulayi, aikin ka ne ka raba wa halitta samuwar mabuwayi. Duk wanda ya tsitsi bai san ka ba ne magaga masoyi, mai tausayi da kulawar gaggawa bara na rubuta.
Sai da san mai sun gajiya su gida ya alkhairinka, duk wanda ya koyi da halin ka kwaɗan kaɗan ya kwatanta.
Mahamud kai ne gam daga tar, kai ne tidin dafawa, kai ne kaɗai buɗi, kai ne samu abin ganewa, kai ne wadata kuma kai ne sitira mafi sadarwa, kai ne kaɗai mai ƙofofin waraka ga duk mabukata, kai ne ka zo a mutum kuma komai ba irin na mutum ba, kai ne ka zo bawa ka jibinci abin da ba kai ne ba, kai ne ka mallaki komai tun ba a fara lissafi ba, kai ne gwani da gwanintar Allah kaf da kai ya rufe ta, kai ne ka gagar nunin yatsa hattara da kulawa, kai ne kaɗai mai zamanin da ya rayu babu gazawa, kai ne a inda isa ta tike daga gun kake farawa, kai ne ka haura matakin ƙarshe ɗaukaka kauce ta, kai ne ka gagar kowane mai kasada gurin latsawa, kai ne na farin farko fari da kai take farawa, kai ne ka bayyana ɓoye ka ɓoye bayyana da iyawa, kai ne kaɗai mai ji da ganin komai halin magabata, kai ne kamalar Allah duk darajar saka ka cikata, kai ne buwayar zati mai sanadin ayi masa bauta, kai ne kaɗai wankakke wanda ya rayu babu ƙazanta, kai ne daren masarautar Allah kai kake rayata, kai ne dabarar Allah, kai ne wanzuwar mulkinsa, kai ne ka daidaita masa bayi har suke iya bunsa, kai ne ka ɗauko mai ka aje shi a ƙarƙashin ikonsa, kai ne kaɗai da cewa annabi ka ƙurewa nagarta, kai ne ado, kai ne sutura kuma kwalliyar zatinsa, kai ne abokin zancen dan kai ne ka san harshensa, kai ne kaɗai mai Ne mai ya faɗa cikin maganarsa, kai ne kaɗai maganar Allah harshen kake furtata. Kai ne kaɗai mai kumfa ya kuna a ayyukan kama aiki, kai ne kaɗai zaɓin Allah daga tafukanka ya ɗauki, kai ne kaɗai mai ƙara kusanci mai rabo na taraki, kai ne mabuɗin, kai ne ƙofar har gidan tafiyata, kai ne tajallu zatil aini ta ko ina, kai ne dai, kai ne a ɓoye da fili, kai ne gaibuwai yaya dai, kai ne adan, kai ne bai bai, kai ne hakan tafiya dai, kai ne da kai, kai ne ta kai, kuma sai da kai magana ta, kai ne mabuɗin darajojin Allah gaba ɗaya kenan, kai ne kafar yaɗa masa duk manufar sa wannan kenan, kai ne salon sauyin mulkinsa ta ko ina shi kenan, kai ne gaba ɗaya, kai ne kankat na aje ajiyata, kai ne ka ƙagi matakan hanyoyin sanin Allahnka, kai ne ka san a ina yake ko yaya yake ashirinka, kai ne kaɗai mai direct contact kai da shi sirrinka, kai ne ka zo da zuwan sai zo da zuwanka alƙiblata, kai ne tafalkin Allah ɗoɗar babu mai canza ka, kai ne kujerar mulkin da ya hau har yawan zuwanka, kai ne shirin lawal mahafuzu dawa ake tsara ka, kai ne kaɗai kudurar yau komai sai da tasirinka, kai ne kaɗai abadiyar Allah mai wucewa iyaka, kai ne yawa, kai ne da yawa ta ina ake kare ka, kai ne nizamul kulli plana babu mai makatamka, kai ne kala, kai ne launin ra'ayi ga duk mabukata, kai ne ka zo kafin ka zo haka ka wuce kuma ga ka, kai ne a barzakhu sannan ga ka a duniya da su farka, kai ne ka raya kiyama ga sakalai na dakonka, kai ne muhallin taron ranar gobe bautar bauta, kai ne sufa, kai ne yanayi, kai ne abin da ya wanzu, kai ne abin da ya faru ya tabbata tun a da har yanzu, kai ne kake halitta faru ka ba ta ƙarshen ɗazu, kai ne a aiken kowane manzo mai gidan masarauta.
Mai yau da gobe da jibi da gata mallakin makusanta, barka da warhaka annabi mai kula korafin mabukata.
Kowa ya ce kai ne gatan sace da shi barkansa, don ko ta ƙofar maluku zai gifta akwai kubutarsa. Wallahi annabi duk wani mai nema kana da akwansa, wannan ya sa na gaya wa uwa ta gaya wa jaririnta. Na san ka ne wa halitta komai ba silar kosawa, ikon ka ne haka tabbas duk na gaban ka bai kasawa. Ni tun da dai na ga Allah ya yi maka garkuwa da iyawa, komai na Allah ya zama kai ke sarrafa shi hukunta. A sanin da na yi maka annabi komai kai kake gyarawa, matsala ta zam nasara, wahala ta zamo gurin hutawa. Wannan ta sa kullum a gaban ka kaɗai nake kokawa, yau na riƙo babbar magana khairul wara a kulata. Wani zamani ya danno kai mai sa mutum ruɗewa, mun ce kaɗai kai ne mafita jama'a suna kaucewa. Mai bin kadan kai ne komai shi ne abun kushewa. Mahamudu ai mana ɗauki don girman abin wa bauta. Ni kan fahimta ta da na ɗauka an kusanto ƙarshe, wannan ta sani na zabura neman shugaba ko yaushe. In ka tsaya wa halitta tabbas babu sauran kushe, halin mu bai hana kai mana kara ya silar ma'azurta. Jinin mu ya zama tamkar shara shi ake ta zubarwa.
Maƙiyanka sun da ake yau naka kawai ake ta kashewa. Yara ƙanana, mata, tsofaffi ana ta kifarwa. A gida da daji bunmu suke maula ya harbin bauta.
Kasai da sammai sun gajiya su gida ya alkhairinka, duk wanda ya koyi da halin ka kwaɗan kaɗan ya kwatanta.
Sannan bakin zalunci ya zama ma abin burgewa, duk wanda ya maka kai masa yau ba mai gudun sabawa. Kuncin talauci yau har ya sa duniya zaucewa, an fara nafsi nafsi masu kafa suna tatata. Zancen amana ya zama tarihi abin dubawa, shi ko batun musulunci sai sunan sake zarcewa. Bakwar jininsa gaba ɗaya ya koma abin yasarwa, ba a batun ƙur'ani wasu da shi suke yin cuta. Ba malami ba ɗalibi ba jahili kun barna, mai gaskiya an ƙaryata shi yana zama sai tuna. Komai ya ce sai an yi awan san zuciya ƙarnina, sannan a gaskata mai ƙarya wani ma a ne masa bauta. Wasu malaman 'yan kwangilar shaiɗan suke komawa, kuma ka gani ka san su ma'aiki babu mai boyewa. Komai a cakuɗa manzan Allah kai kake gyarawa, na zo cikin ƙasƙanci kukan na taho na karanta. Ya shugaba tuba nake nima akwai matsalata, ka san ta na san suturar ka kasa kawai ka rufe ta. Kai mun karamcin nan da ka saba shamakin mahukunta, ka kawar da kanka ka duba abin da na zo da shi ka mutunta. Yara kibar arwahi ka zo ka kusanci zamaninmu, da sufar kamalar zatin nan da ta ɗauke tasirinmu. Kaimar adan shiryar nan ta kamaki ga aburinmu, maula ya samu zamo tsantsar mabiyan ka masu nagarta.
Mai yau da gobe da jibi da gata mallakin makusanta, barka da warhaka annabi mai kula korafin mabukata.
Ka kawar da mu daga dujal ko mabiyan sakar su kula mu, da daba murin jaye ya zamo himmar kace aikinmu. Mahadi idan ya bayyana sashi ya zo a jagoranmu, ka zuba mu sawun farkon masu sanin sahar mu kusanta. Maula ya ɗauke himmata daga wanda ba ka ƙauna, in ba ka sokar in sokar na bukai kaɗai burina. In har ka yi min wannan na gama arziki a sanina, sauran hukuncin na bar masu yadda kai fitilata. Mahmud kai ne gata na ban san wanin ka ba gani, wallahi ba ni da kowa bayan kai ka ƙara kula ni. Ka san abin da nake so maulana a ƙara zuba ni, ai min sadaukin cushe in ji wasai na riski nagarta. Maula yana san ka san sirrin zahiri da na ɓoye, maula yana san ka san komai ba abin da ya janye. Maula yana san kai mai iko ne akan kowaye, maula ya kai min jagoranci in kusanci nagarta. Maula ya in baka bani bawa zai bani ya mawadaci, maula ya in baka so ni bawa zai so zuwan mabukaci. Maula ya in ba nan ba ina ya rage gurin mabaraci, mai yi kai min komai kai ne mai yi wa mawadata. Allah ya ƙara aminci mai tafiya da rai da su farka, ya haɗa da kai da iyalanka adadin cikar burinka, kuma ya yi ta baka abin da kake so a yi wa al'ummarka. Maula ya bani sabatin sanka ka warware matsalata.